Bismillahirrahmanirrahim. Triplet, babi na 103. Suna hirar jefi-jefi, yake kowa da akwai abin da yake. Rumsha, menene mafarkinki? Me ke son ki gani an miki yanzu a rayuwarki na jin daɗi da morewa? Cewar Akila. Yar murmushi ta yi har sai da dimple ɗinta ya lotsa sosai kafin ta fara magana. Anty Akila, ina so in ganni a cikin daji daji haka, a irin wannan bakin teku na Turawa. Ina zaune ina kallon ruwa da tsuntsaye, sannan ina shakar iska mai daɗi. Daga gefe kuma ga irin wannan bukan da Turawa suke yi a bakin ruwan nan, wanda zaki gan shi kamar da tamfol ne ko me suke yi da shi, to dai shi. Haka nake. Bata kai ƙarshen magana ba Akila ta katse ta da cewa, "Eh, a ga 'yar soyayya mai lasisi, wato dai haka kike so ko? To daga nan kuma sai ga GR da gajeren wando ko ke kuma da singlet ɗinsa." Bata kai ƙarshen maganar ba Ammi ta shigo falon ba ko sallama, ta shigo duba Akila ɗin domin ta je ɗakin ta bata nan, kuma ta san cewa Imran baya nan, Akil baya nan. Ina Akila za ta je da daren nan? Ita da ko da rana ma bata fita, bare kuma yanzu dare. Shine da bata ganta ba ta duba fatin Akil ɗin bata ciki, shine ta zo nan. Jin shigowar mutum yasa gaba ɗaya su suka ɗago kai. A razana Ammi ta raka Rumsha wani irin mahaukacin tsawa. Me ya zaunar da ke a cikin gidan nan? Ba na ce ki fita ba? Akila jiki na kirma ta miƙe daga kishingidar da ta yi, ita ma Rumsha miƙewa ta yi daga zaman da take. Dukansu sun tsorata, sai rawa jikin su ke yi. Ke, zo ki fita a cikin gidan nan ko kuma yanzu nan na kashe ki. A razana Akila ta ɗora hannu a saman bakinta tana hawaye. Tsawa ita ma Amma ta daka mata akan ta rufe mata baki. Zube gwiwoyinta ƙasa ta yi tana kuka ta fara magana. Ammi, ki yi haƙuri, wallahi Rumsha bata da kowa, idan ta fita gidan nan cikin daren nan ina za ta je? Dan girman Allah Ammi ki yi haƙuri, kin ji? A zafafa Amma ta ƙaraso cikin ɗakin sai huci take. Hankalinta ya yi matuƙar tashi karo na farko da ta fara wankewa Akila fuskarta da mari tare da taka mata mahaukacin tsawa wadda ya sanya ta miƙe a guje ta nufi waje. Ita ma Rumsha tana hawaye ta ɗauki wayarta ta nufi waje da gudu. Akila ta nufi cikin gida while ita kuma Rumsha ta nufi waje. Gashi bata ɗauki ko hijabi ba, haka ta fita da gudu tana yi tana kuka. A ɓangaren Jeli kuwa, yau saura kwana 6 biki, abubuwa sun kankama. Kuma yau Hajiya Batula ta zo, ta rage kwana ɗaya a cikin wa'inda ta ɗiba. Sosai ta fara gyaran amarya, amma ta yi mamakin ganin Jeli sosai. Ta ce tana mata kama da Hassan da Hussein, wato yayyunta, sai kallonta take yi tana ji tamkar jininta ne, dan kamannin yayi yawa. Ba iya su kaɗai take kama da su ba, har da Abla 'yar Hajiya Batula ɗin. Sun yi kama sosai, jini ba wasa ba. Har hoton ta Hajiya Batula ta ɗauka akan idan aka gama biki ta koma za ta nuna Abla da kuma Akila da Imran. Na Akila da Imran su ne kaɗai masu zuwa wajenta. Ko Akil baya zuwa. Sai ma da ta yi tunanin Imran sai ta ƙara ganin kamannin fuskarsa akan fuskar Jeli ɗin. Da yake jini ba wasa. Sai gyaran amarya take babu kama hannun yaro. Ita kuwa Jeli ko a jikinta ba ma su ishe ta kallo ba. Shi kuma ango Nawid yau yake son zuwa wajen Rimsha, sai zumuɗi yake, ya ji daɗi rana ta farko ta kula shi har ta zauna suka yi hira sama-sama. Hakan yasa ya ce yau zai koma su sake zantawa ko Allah zai sa yi nasara. A ɓangaren shi ma AA Salahuddin yana can yana shirye-shiryensa, gobe Juma'a zai duro cikin Kaduna don ya ga Rimshansa. Yayin da ita kuma Rimshan tana fita ta kama hanyar titi, tana tafiya tana kuka, bata san ina ta nufa ba. Kawai tafiya take har ta yi ɗan nisa, hon ɗin motar da ta ji a bayanta ne yasa ta juya da sauri. Ba ta iya ganin su waye don sun haske ta da hasken wutar motar. Ci gaba da tafiya kawai ta yi tunda bata gane su waye ba. Da sauri Imran ya buɗe ƙofar motar ya fito yana faɗin, "Thank you, Saif." Gabanta ya sha da sauri yana faɗin, "Sorry, our first lady." Kuka mai sauti ta ƙara saki tare da faɗa a jikinsa tana faɗin, "Ya Allah, ka ɗauki raina na huta." Biye mata baki Imran ɗin ya yi tare da faɗin, "Mu je, kada mu ɓata Saif lokaci. Yanzu ma ba dan ya ga hawaye na ya zuba ba, da ba zai yarda mu zo mu ɗauke ki ba. Da ƙyar ya yarda, dan ma dai Akila ta kira ni a gabansa ne kuma ya ji duk abin da ya faru. Allah ya rufe asiri kuma muna kusa. Mun je saya wa James wasu magunguna. Ba na haka ba ai da kin ɓace min. Yanzu dai mu je. Idan muka isa gida za mu yi magana. Kada mu ja ya ce ba za ki zauna mishi a gida ba. Da ƙyar ya ma yarda. Sai da na sha kuka ina gaya mishi baki da kowa, ke marainiya ce. Idan na barki za ki iya faɗa mugun hannu har a lalata miki rayuwa. Shi kuma baya son zina, shi yasa ma ya yarda." Ya kai ƙarshen magana tare da riƙo hannunta suka nufi mota. Tun ba su ƙaraso wajen motar ba ƙamshin perfume ɗin sai da ke hancinta har wani limshe idonta ta yi tare da buɗe su a hankali. Abin mamaki, a maimakon Imran ya shiga da ita gidan baya, tana tunanin Lion ɗin a gaba yake, sai ta ga ya buɗe mata gidan gaba, Lion yana baya. A cikin zuciyarta ta ce, "Ashe ko a ina yake wannan sarauta dai tana nan. Yanzu duk yadda suke da Imran ba zai iya zama a front seat kamar friend ba, sai dai ya zauna a baya Imran ya zama direban sa. Lallai wannan akwai izza da isa wai." Muryar ta na rawa ta ce, "Ina wuni GRR?" Dan sunan da ta san shi da shi kenan. Bayan kamshin perfumes nasa da suka ji wanda zai tabbatar maka da ya cikin motar, to ba wani abin da zaka ji na daga motsi. Kamar bai san da shigowar ta ba, bare kuma har ta sa ran zai amsa mata. Shi da bai ma jin Hausa, yana zaune ya kwantar da kansa saman kujerar motar tare da lumshe idanuwansa kamar mai tunani. Black face mask ne a fuskansa tare da puffer jacket a jikinsa. Daga ta ciki kuma wata kyakkyawar tsadaddiyar round neck T-shirt ne launin ash color.
Ƙasa ƙasa Imran ya ce mata ko da sunan wasa kada ta sake yin gigin yunƙurin yi mishi magana. Idan ba haka ba zai iya sumar da ita ko kuma ya ce baya son ganin ta, dole ta bar gidan. To, ta amsa da shi tana sauke ajiyar zuciya. Da yake dare ne, bata samu damar ganin ko da kayan da ke jikinsa ba bare fuskarsa. A haka suka nufi wani katon pharmacy da ke ɗan gaba da gidansu Imran ɗin. A parking space Imran ya yi parking, tun bai gama kashe motar ba Lion ya fice abinsa domin sauri yake. Zuba mishi ido Rimsha ta tana kallon yadda yake tafiya, da yake akwai haske sosai. Daga ta cikin zuciyarta kuma mamaki take tana faɗin, ashe dai haka tafiyarsa take cike da izza da isa, wadda duk wanda ya gan shi dole ya matsa ya bashi hanya dan bai ga irin takun yara ba. Ashe dai ba a iya TV yake irin wannan tafiyan ba. Taba ta Imran yayi yana faɗin, "Rimsha, ki natsu, duk yadda kike tunanin Saif ya wuce nan, don haka ki kama kanki. Ko da sunan wasa na gaya miki kada ki kuskura ki yi gigin yi mishi magana, kada ki bari hanya ta rinka haɗa ku. Don wallahi tsab zai iya take ki, yayi bal da ke, na dai gaya miki. Yanzu dai bari na je na biya kuɗin maganin dan shi bashi da kuɗin Najeriya. Shi yasa ya zuba min kuɗi a sosai a account ina tun kafin ya zo, don baya son wani abin haushi na canza kuɗi ko makamancin haka. Ki jira mu, muna dawowa yanzu." To, ta bashi amsa da shi. Cikin sauri ya fita daga cikin motar. Yana fita, wayar Lion da ke saman kujerar baya inda ya zauna kenan, a nan ya barta ta fara ringing. Juyowa Rimsha ta yi tana kallon wayar don ya kawo hasken screen ɗin yana ta faman kiran lambar mai kira. Haka kawai ta tsinci kanta da sanya hannu za ta ɗauki wayar don ta gani. Ita da aka ce mata ko hanya kada ta bari ya haɗa su, amma tana neman kirawa kanta ruwa domin ko koya ta taɓa wayar idan ya zo zai san ta taɓa shi. Bata kai ga ɗauka ba kiran ya katse. Nan take hotonsu su uku ya bayyana a saman kyakkyawar fuskar wayar. Dukansu fuskar nan a ɗaure tamau saboda tsabar rashin ji irin nata, har da sako kanta don ta ƙare musu kallo. Kamar ba ta da hotonsu su ukun a wayarta, da yake dai wannan na kan screen ɗin nasu fuskokinsu ya fito sosai a cikin hoton, kansu a haɗe, hakan ya sa ya fi kyau. Shi sa ma ya sanya a gaban screen ɗin wayarsa. Hannu ta kai bari ta ɗauki wayar ta ƙare musu kallo, sai ji ta yi ana ƙoƙarin buɗe ƙofar motar. Har ga Allah bata ga alamar dawowarsa ba. A sukwane ta mayar da kanta tare da rintsa ido tana karanta duk addu'ar da ta zo bakinta don neman tsari daga wajen Ubangiji. Allah ya sa kada ya yi tunanin wani abin ya ce zai mata hukunci. Da ta shiga uku ta lalace kuwa. Dan bugu ɗaya ya mata ba za ta sake moruwa ba. Zama yayi ya shigo inda ya tashi. Dama abin da ya sanya ma ya fita saboda Imran ba zai gane irin magungunan da yake so ba, kuma idan Imran ne ya je zai bata mishi lokaci sosai. Shi yasa kawai ya tafi da kansa. Don kowace minti ɗaya a cikin rayuwarsa yana lissafa me zai yi da ita, baya asarar lokaci. Kamar yadda ya zauna ɗazu haka yanzu ma ya zauna tare da lumshe idanuwansa, ita kuwa sai shakar ƙamshin turarensa take, tana ƙara jin wani azababban ƙaunarsa na ƙara ratsa dukkanin ilahirin jikinta. A haka Imran ya dawo ya same su, hannunsa na riƙe da wata babbar leda fara tas mai tambarin pharmacy ɗin. A gefensa ya ajiye maganin tare da kunna motar suka bar wajen. Suna isa gida, Imran ya yi parking a parking space na gidan. Da gudu sojan da ke bakin gate ɗin ya ƙaraso wajen tare da buɗe musu ƙofofin motar gefen Imran da gefen Lion. Ganin Rumsha ya sa ita ma ya buɗe mata ƙofar, amma ya sha ruwan mamakin ganin ta tare da su, abin da bai taɓa gani ba. Lion a kusa da mace, ko wace ce wannan? A falon ƙasa Rumsha ta tsaya, Imran ya nuna mata saman sofa ya ce ta zauna, shi kuma ya bi bayan Lion zuwa ɗakin James don ya kai mishi magani. Bayan ya kai mishi ya dawo falo ya ce su je sama. Ba musu ta bi bayansa, ɗaya daga cikin ɗakunan da ke saman Imran ya wuce da ita, don ba zai iya barin ta a ƙasa ba, duk da akwai mai gadi. Suna shiga ɗakin ta zaro ido tana bin ɗakin da kallo. Komai na cikin ɗakin kusan irin na bedroom ɗin daddynta a Abuja ne, ta sha mamaki. Saman bed Imran ya ce ta zauna, bayan ta zauna sai ya zauna gefenta. A natse ya fara magana. Kamar yadda na gaya miki ɗazu, ki nutsu, wallahi ina ƙara jaddada miki. Saif zai iya yin ball da ke idan kika bi ta hanyar wucewarsa. Ki kula, ba sai kin gaida shi ba idan kun haɗu, baya son haka. Sannan kuma na san da son da kike yi mishi, amma ki daure ki danne kada ki rinƙa yawan kallon sa. Idan kika bari ya gane kina kallon sa, wallahi nan ma mun shiga uku. Tun muna school na san baya son kallo, gashi da shegen bala'in kyau na fitar hankali, amma ya haramta wa kowa kallon fuskarsa. To ke ma ki kula. Za ki iya shiga ko ina a cikin gidan nan, amma banda ɗakin da ke na farkon nan, shine nasa. Kada ki yi gigin shiga town. Idan kina son leƙawa ki bari sai in ya fita. Dan time to time yana fita, to ki bari sai baya nan. Na san ba za ki iya cin irin abincin su da suke girka a nan ba, saboda ba na ƙasar mu ba ne. Dan haka kina da damar shiga kicin ki girka abin da kike so, babu mai hana ki. Amma ki kula, domin gases nasu na girki da sauran kayan aikin su ba irin na Najeriya ba ne, na ƙasar su ne. A ƙasar tasu ma na musamman. To ki kula kada ki yi ɓaramɓarama. Na yi wa Akila message akan ta haɗa miki kayan ki duka a cikin trolley ki. Akil zai je da sassafe ya ɗauko miki dan za ki tafi school gobe. Yana da kyau ki kwanta ki yi barci. Da safe za mu sake tattauna duk wani abubuwa ko kuma idan kin dawo daga school. Yanzu dai ki kwanta, bari na je wajen shi na duba triplet ɗinsa. Arif ba shi da lafiya. Idan Allah ya kai mu da safe ke ma sai ki je ki duba shi. To, ta amsa mishi da shi tare da yi mishi alƙawarin za ta kula. Miƙewa Imran ya wuce zuwa ɗakin James. Yana ƙoƙarin shiga ɗakin James ne wayarsa ta fara ƙara. Duba zai sai ya ga Dr. Nawid ne. Fasa shiga ɗakin yayi ya koma saman sofa ya zauna.
Daga ɗayan ɓangaren Nawid ya ce, "Hello Prof, ya kake?" Nisa ya yi kafin ya ce, "Doctor, ina lafiya, ya su Ummi?" "Su Ummi suna lafiya. Please Prof, gani a gidan cikin gidanku. Ka ɗan yi mini iso wajen Rimsha tun da kai baka nan." Da nauyin ajiyar zuciya ya sauke, wannan shine cakwakiya. Dan satar kallon ƙofar ɗakin James ya yi kafin ya fara magana. "Sorry doctor, Rimsha bata nan." Dan zaro ido Nawid ya yi na faɗin, "Bata nan kuma, to ina ta je?" Shiru Imran ya ɗanyi, don har ga Allah baya son abotarsu ta samu matsala, kuma ba zai iya yi wa Rimsha dole ba. Abin da ya sa ya ba wa Nawid ɗin ma izinin zuwa wajenta, don bai san akwai wadda take so ba ne a lokacin. Kuma yanzu da ya sani ba zai yi gigin hakan ba. Sannan kuma AA Salahuddin ya kira shi jiya ya sanar da shi Rimsha ita ce yarinyar da yake so, kuma ranar Friday gobe kenan yana nan zuwa. Dukansu abokai ne tun na yarinta, ba zai so wani abin ya samu abotarsu ba. "Prof, da wata matsala ne? Ko dai iyayen Rimsha sun bayyana ne?" cewar Nawid. Dogon numfashi ya ja tare da sauke a hankali, kansa ta kulle har wani jiri yake ji. "Dakta, iyayen Rimsha ba su bayyana ba kuma tana nan, amma yanzu ta dawo gidan GAR da zama ne saboda wata 'yar matsala, sai dai ka zo gidan ku gaisa, kuma ni zan so ka bari sai da safe ne ka zo domin yanzu ta yi barci." Bai bari Imran ya kai ƙarshen magana ba ya dakatar da shi da cewa, "Gidan GAR fa ka ce? Ina, a'a wallahi, an gaya maka na shirya mutuwa yanzu ne? Ai ko masu gadin gidansa ban son yin ido huɗu da su, bare kuma har na shiga har cikin gidan na zauna hira da Rimsha. Da ma dai a waje za mu haɗu. In gan shi da face mask da glass kamar yadda ya saba, to zan iya roƙar ka ka nema mini alfarma mu yi hoto da shi, amma gidansa fa, a'a, to me ma ya kai Rimsha gidan?" Jin haka ya sa Imran ya ji a ransa ya samu hanyar da zai rabu da abokansa lafiya kuma ya raba su Rimsha da lafiya. Don haka sai ya ce da Nawid, "Dakta, GR shi ya ce a kawo mishi ita, na ba shi labarinta sai ya ce a kawo ta. To da ta zo gaban shi kuma sai ya ce daga yau a gidan za ta zauna." Da yake ba wanda ya san da labarin triplet, sun tsani mace saboda mom ɗinsu, ba su fitar da sirrin gidansu waje. Ba wanda ya san cewa ba sa son mom ɗin tasu. Sai Nawid ya yarda akan cewa Lion ne ya ce a kawo ta. A razane ya ce, "Prof, sai da safe. Ko Rimsha ita ce autar mata, na haƙura. GR for tab, ina wallahi na haƙura da Rimsha. Ta yi zamanta a can, bari na koma na karɓi zaɓin da Ummi ta yi min. Dama yau saura kwana 5 a ɗaura aure, sannan kuma don Allah Prof ka yi ƙoƙari ko ɗaurin aure ne ka zo ka ji." Jinjina kai Imran ya yana faɗin, "Insha Allah zan zo ɗaurin aure kam, tunda ba zai wuce minti 20 ba." "To," Nawid ya ce sannan suka yi sallama. Miƙewa Imran yayi yana mai jin daɗi ya rabu da Nawid lafiya, sai dai kuma ya zuba ƙarya da sunan Lion. Da sallama ɗauke a bakinsa ya shiga ɗakin, daidai lokacin Arif ya gama shan magungunansa. Ba laifi jiki yana ta yin kyau, yana samun sauƙi. Duk kumburin fuskar nasa ya sauka, amma daga ta cikin jikinsa yana jin ciwo, don ba ƙaramin wahala suka bashi ba. Hannu ya miƙa a Imran don su yi musabaha. Da murmushi Imran ya miƙa mishi yana faɗin, "Mai Arif bawan Allah, sannu da jiki." Fuska a ɗaure tamau kamar fuskar Saif Arif ya amsa da, "Prof, I really miss you wallahi." Imran bai damu ba dan ya ga face nasa a ɗaure, dama ya san James ba shi da wani sakin fuska shi ma. Idan kaga yana murmushi to yayi wani babban aikin alkhairi ne, amma shi ma baya da sakin fuska. Yar hira an jima ba a haɗu ba Arif da Imran suka yi, shi kuma Lion ɗakinsa ya koma yi wanka ya yi shirin bacci ya kwanta. Sun dan jima suna hira kafin su yi sallama, Imran ya wuce nasa ɗakin ya yi wanka tare da shirin bacci. Shi ma Arif gyara kwanciyarsa ya yi dan ba halin yin wanka saboda raunukan da ke jikinsa. A ɓangaren Rimsha kuwa, Imran na fita toilet ta shiga ta yi wanka ta fito. Aka ta mai da kayan da ta tuɓe ta kwanta. Yau wani mugun farin ciki take ji na ta ga masoyinta, sai wani murmushi take tana shafa inda ta rubuta sunansa, cike da nishaɗi akan fuskanta. Gidan Abi. Yau a tare suka yi sallar magriba da isha, bayan sun idar suka zauna suka yi azkar tare da ƙara koya mata karatun Alƙur'ani. Tunda ta kawo abinci bata koma ba, anti kuma bata ce a kira ta ba, dan ta san halin Daddy tsaf, zai ce ina ruwanta da matarsa, ba za ta dawo ba. Ta dawo wurin mijinta kenan, hakan yasa ta zuba musu ido kawai. Bayan sun gama karatu ne ya ce, "Baby, mu je shopping yanzu ko sai an jima?" Ƙasa ta yi da kanta tana wasa da yatsun hannunta irin yadda Rimsha ke yi. Mafi yawancin abin da Aida ke duk a wajen Rimsha ta koya, dan Rimsha ita ce malamarta ta farko. Sai dai kullum Rimsha na gaya mata ta koyi rufe sirrinta, amma ba ta kulawa. Hannayen nata ya riƙo cikin nasa, "Baby, menene kuma, ko kina son wani abu ne?" Faɗawa ta yi saman jikinsa tana murmushi, rungume ta yana faɗin, "Baby mijinta, me ya faru? Me aka yi kuma?" "Ba komai Daddy, kawai dai har yanzu ina mamaki ne akan aure." "Baby, har yanzu kina mamaki akan aure kenan?" Gyaɗa mishi kai ta yi alamar eh, don ita da gaske ɗauka take aure sai an ɗaura wa mutum igiya uku tukuna, bayan haka sai an yi ta abubuwa. A daɗe ana yi mutane su taru, don tana gani wata sa'in a unguwarsu idan mutane suka taru, idan ta tambaya sai a ce mata aure ake yi, ita kuma ta ga nata ba mutane kuma ba a ɗaura mata igiya ba, shine abin ya ɗaure mata kai. "Menene yasa kike mamakin auren namu, baby?" Bata ɓoye mishi ba, ta gaya mishi abin da take expecting ta gani game da aure. Murmushi yayi, "Baby, aure akwai igiya kamar yadda kike tunani, amma ba irin igiyar da kika sani ba ne. Kawai dai zaki iya kiransa da igiyar ne, kuma wannan igiya mijinki kawai ke da shi. Shi zan baki Ba ɗaura miki ba, amma nan gaba kaɗan zan warware miki. Sawa yayi ta tashi ta yi wanka, suka shirya suka tafi shopping. Suna tsaka da shopping wayarsa ta fara ƙara. Duba da zai sai ga ya ga an sa Ahmad, da yake tsohon SIM nasa ne a wayar akwai lambobin mutane. Murmushi ya tare da yin picking call ɗin, ya kara a wayarsa yana faɗin, "Hello Ahmad." Daga ɗayan ɓangaren AA ya ce, "Ya Mike, ina wuni?" "Lafiya lau," ya amsa da shi. "Ya Mike, gobe insha Allah zan shigo Kaduna, amma ba lalle na ƙaraso wajen ka ba. Dan ba da wuri zan shigo ba sai can yamma, kuma ba zan kwana a nan ba. Wuce Abuja zan yi. Waya ya Mike, har yanzu ba a gane min 'yata ba ne?" Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, "Ahmad, wallahi Jalila har yanzu shiru, amma ku ci gaba da taya mu da addu'a, insha Allah za ta bayyana. Zan tura maka hotonta ma ko za ka haɗu da ita a hanya, dan na san baka san ta ba. Sai ku haɗu ka kasa gane ta, dan zumuncin naku sai a hankali. Tunda na ce ba zan ba wa mommy ita ba shikenan kuka guje ni yau wajen shekara 10 kenan. To dai ku yi min addu'a." Abin da ke tsakanin daɗin Jeli da AA kuwa. A taƙaice Ahmad dai ƙanin momin Jeli ne, amma ba uwa ɗaya uba ɗaya ba, su 'ya'yan babbansu ne. Da baban momin Jeli da baban AA uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, sannan sun yi zama a Kano a tare before su Ahmad su koma Abuja. Shekaru 16 baya kenan. Sannan idan ba ku manta ba ma, na gaya muku duk cikin family AA Salahuddin Ahmad shi kaɗai ne mai son shiga mutane. Hakan yasa shi kaɗai yake kiran daɗi a waya. Wayanda suke son karɓar Jeli kuma ya hana. Yan uwan momin ta ne ta wurin uwa, sai kuma kakanta wadda ta haifi momin nata. Ita ce momin da yanzu ya ce dan ya hana ta shi Jeli shine suka daina kula shi. To yana magana ne akan momin momin Jeli din kafin su yi kuɗi sosai. Akwai tsirarru a cikinsa da ke tare da daɗin Jeli, ba iya Ahmad ba ne kawai. Daga baya ne da naira ta zo na sosai da sosai, dama da guntun girman kansu, kawai sai suka dasa daga inda suka tsaya. To ya Mike, muna addu'a sosai amma za mu ƙara, ka gaida min da su Abi. To ya amsa da shi, ya kuma yi maganar ya ɗauko wa bebinsa wani pant da brassiere mai shegen kyau da ke makale. Sallama suka yi da Ahmad, ya maida wayar a sai shiga ɗiba mata kayan da ransa ke so. Duk babu wani kayan arziki da ya ɗauka. Wanduna ma iya cinye suka tsaya mata wayan da ya ɗauka. Yan riguna masu ƙananan hannu kuma a iya cibiya suke tsayawa mutum. Sosai da ya bi kaya son ransa sannan suka nufi wajen biya. Bayan ya biya kuɗi ya kwashi kayan da kansa zuwa mota. A gidan baya ya shirya kayan suka shiga. A wannan karon ba su ɓata lokaci ba ya ja motar da sauri don lokaci ya tafi. Kuma da alama Aila na jin yunwa sosai dan sai hamma take, kuma wannan hamman dai ba na barci ba ne. Suna isa gida, bayan sun yi fakin na mota ya fito ya kwashe kayan zuwa part ɗinsa. Saman kafet ɗin tsakiyar ɗakin ya ajiye kayan tare da zama ya fara zuba musu abinci. Ko kayan jikinsa bai rage ba saboda ya lura bebinsa na jin yunwa. Idan bai bata abinci ba ta ƙoshi ba zai samu kwanciyar hankali ba. Sosai ta ci abinci dan da gaske yunwa take ji. Bayan ta ƙoshi shi ma ya ci nasa. Sai da ya ƙoshi sannan ya fara duba kayan. Ita kuma ta tattara wajen. Lokacin da ta kai kwanukan ta dawo ta isko shi ya fitar da wani kwali ya ajiye a gefe sannan ya mai da sauran. Gefensa ta zo za ta zauna, miƙa mata kwalin yayi yana faɗin, "Saka wa mijinki wannan in gani tukuna." To ta amsa da shi tare da karɓa ta ɗora saman gado ta nufi toilet. Yana zaune yana jin yadda ta sakarwa kanta ruwa tana wanka. Wayansa ya ciro ya fara kallon hotunan jelinsa, wani gun yayi murmushi, wani kuma idonsa ya ciko da ƙwalla. Kwata-kwata ya mance da zancen zai tura Ahmad hoton. Yana haka har ta fito ɗaure da towel a ƙirjinta, zuba mata ido yana kallonta. Gaban mirrorsa ta zauna sai ta gama shafa jikinta da lotions nasa masu kyau da ƙamshi. Bayan ta gama ta zo ta ɗauki kwalin kayan da ya ba. Bayan ta gama sawa ne ta ce, "Daddy, ai wannan rigar gara kawai mutum bai saka kaya ba." Wayarsa ne ta fara ƙara, yana duba sai ya ga Abi ne. Ko bai ɗaga ba ya sa anti ce, da yake shi ma ɗanyi ne sai ya yi picking call ɗin. Ai kuwa hasashen shi gaskiya ne. Yana ɗauka ta ce, "Hello ya Mike, ina wuni?" "Lafiya," ya amsa mata da shi. "Ya Mike, ina Aila? Ka sake ta ta dawo mana, dare yayi." Hannu ya kai yana shafa face ɗinsa nata kafin ya ce, "Wai ke Sadiya, dole dole ne sai kin sa mutum yin magana da bata dace ba ne? Ina ruwanki da ni? Allah idan baki fita harkata ba ni da matata ba sai na yi maganin ki. Ta dawo wajen mijinta ne, ko kina da magana ne?" Cikin sauri ta ce, "Eh mana ina da magana. Allah idan baka sako yar kanwata ta dawo ba, ina zuwa yanzu in ɗauki abata." Abin ma dariya ya bashi, wai har da cewa za ta zo ta ɗauki abarta. Da yake ya iya tsiya sai ya ɗan taɓa kumatun matar tasa tare da kai mata wayar kusa da ita don ita ce ma za ta ba anti amsa. Shi kalamansa sun yi wa anti girma, kanta zai fashe idan ta ji. Aiko yana taɓa ta can ƙasa ƙasa cikin magagin barci ta ce, "Daddy, ka bari mana." Ai ba shi ya sallama anti ba, ita ta sallama kanta da kanta ta kasa kira. Gidan Abu Nawid. Yana komawa gida kai tsaye ɗakin Ummi ya wuce, nan ya isko Hajiya Batula da Ummi suna yi wa Jeli magana, da alama nasiha ne. Da sallama ɗauke a bakin sa ya shigo cikin ɗakin, da fara'a dukansu suka amsa mishi. Saman bedside drawer ya zauna tare da gaida su, nan ma da fara'a suka amsa. Da kallonsa kan Jeli yayi cike da kula ya ce, "Baby, kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Wow, Momi Abula, muna godiya sosai da gyara mini amarya." Miƙa Momi ta fice abinta, ita ma Mama Abula miƙa ta tana murmushi ta fita. Ƙasa yayi sosai da murya ya ce, "Baby, ki yi wa yana naki magana mana, ko dai kina fushi da ni ne?" Ɗago wa'annan idanun nata ta yi lokaci guda sai ya ga yau ta mishi kama da Imran. Abin ya bashi mamaki.
An mata dirka da sauransu da ta yi kyau sosai, sai tsantsan kamanninsu da Imran ya fito. Da mamaki ya ce, "Baby, yau kin yi min kama da wani amini na Furuf, bari na kira shi na gaya mishi. Yau ƙanwata kuma matata ta yi kama da shi, ba dan ina kishi ba da na tura mishi hoton ki ai."
To masu sauraro, nan za mu dakata. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, ku yi mana like. Mun gode.